Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labarai daga mujallar Matashiya. Farko ga kanin labaran. Hukumar shirya jarrabawar share fagen shiga jami'a a Najeriya, wato JAMB, ta dakatar da amfani da lambar katin ɗan ƙasa a tsarin rijistar jarrabawar ga ɗalibai. Wasu da ake zargin 'yan ƙungiyar Boko Haram ne sun sace wasu sojoji huɗu tare da 'yan sanda biyu. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya bayyana cewar ba zai taɓa sakin shugaban mabiya mazhabar Shi'a Ibrahim Alzakzaky ba har sai kotu ta yanke masa hukunci. Kanin labaran kenan, ga cikakkun labaran. A yau muna Asabar 11 ga watan Janairu shekara ta 2020 miladiya. Gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewar an samu raguwar yara waɗanda ba sa zuwa makaranta a jihar Kano. Wani kwamiti da ke bin diddigi kan yaran da ba sa zuwa makaranta ne ya bayar da rahoton hakan, wanda ya ce a shekarar 2015 ya gano fiye da yara miliyan 1 waɗanda ba sa zuwa makaranta. Hakan ya biyo bayan yunkurin gwamnatin na sauwaƙe wa iyayen yara biyan kuɗin makaranta tare da wajabta karatun yaran a wato tare da wajabta karatun akan yaran. Aƙalla yara 1,306,106 ne ba sa zuwa makaranta a shekarar 2015, wanda ya sauka daga shekarar 2015 zuwa yanzu adadinsu ya koma 410,873. Kwamitin ƙarƙashin jagorancin Dr. Muhammad Tahir Adam ya ce daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2019 adadin yaran da ba sa zuwa makaranta ya dawo zuwa 410,873, kuma mafi yawa daga ciki maza ne. Idan ba a manta ba, gwamnatin jihar Kano ta soke biyan kuɗin makarantar firamare da sakandare tare da wajabta karatu ga yara 'yan asalin jihar Kano. Hukumar shirya jarrabawar share fagen shiga jami'a a Najeriya, wato JAMB, ta soke amfani da lambar katin ɗan ƙasa yayin rijistar jarrabawar. Shugaban da ke kula da sashen masu yin rijista na jarrabawar, Farfesa Ishaq Oloyede, shi ne ya bayyana hakan. Ya ce an yanke hukuncin soke amfani da lambar katin ɗan ƙasan ne don ba wa ɗalibai dama don mallakar katin ɗan ƙasar. Haka kuma dakatar da amfani da lambar katin ɗan ƙasar na da nasaba da wasu matsaloli da ake cin karo da su a wasu rassan da ake gudanar da jarrabawar. Wasu da ake zargin 'yan ƙungiyar Boko Haram ne sun yi garkuwa da wasu sojoji huɗu tare da 'yan sanda biyu a jiya Juma'a. Lamarin ya faru ne a kan titin Damaturu zuwa Maiduguri, yayin da 'yan ƙungiyar Boko Haram suka buɗe wuta tare da kama wasu sojoji huɗu da 'yan sanda biyu kuma suka tafi da su. Wani da al'amarin ya faru a gabansa ya bayyana wa jaridar Zakabul cewar lamarin ya faru ne a ƙauyen Tuno da ke iyakar Damaturu da Maiduguri. Maharan dai waɗanda suka tafi da sojojin sun je sun kai harin ne sanye da kayan soji, kuma sun kai harin ne a kan mota ƙirar Hilux, suka sanya 'yan sandan a wata mota ƙirar Golf, yayin da suka zuba sauran sojojin a wata mota ƙirar bas, kamar yadda wani da lamarin ya faru a gabansa ya bayyana. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana mana ra'ayi ku a kan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wani.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
963.
9
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin.
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya ce a ƙarshen watan Janairun shekarar da muke ciki, gwamnatinsa za ta fara biyan mafi ƙarancin albashi naira 30,000. Gwamnan ya bayyana hakan ne yayin da ya karɓi rahoto daga kwamitin da ya tattara bayanai kan ƙarin kuɗin albashi a jihar. Tuni gwamnan ya ba da umarnin fara biyan mafi ƙarancin albashi naira 30,000 daga watan Janairun sabuwar shekarar 2020 da muke ciki. Yayin da yake bayani, shugaban kwamitin na Madina Muhammad ya ce sun tattara bayanai kan ƙarin mafi ƙarancin albashin, wanda ya ce da ana kashe naira miliyan 324, yayin da a yanzu lissafin zai kai naira miliyan 340. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya ce ba zai taɓa sakin shugaban mabiya mazhabar Shi'a Malam Ibrahim El-Zakzaky ba matsawar yana matsayin gwamnan jihar. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yayin wata hira da aka yi da shi a wata kafar yada labarai ta rediyo. Ya ce zargin da ake masa har ya sa aka kama shi yana gaban kotu, don haka gwamnati ba ta da hurumin sakinsa. Ya ce gwamnatin jihar Kaduna ta kafa kwamiti wanda zai yi bincike kan yadda Malam Ibrahim El-Zakzaky ke karya doka tare da haifar da fitintunu tare da mabiyansa. Kuma da zarar an kammala binciken za su bayar da bayanai ga kotu, kuma duk hukuncin da kotu ta yanke a kansa shi za a zartar masa. Gwamnan ya ce kwamitin zai bibiyi lamarin ne tun daga shekaru 30 zuwa yau. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci, amma kafin mu sallama ga bitar kanin wasu daga ciki. Kun ji cewa hukumar shirya jarrabawar share fagen shiga jami'a a Najeriya wato JAMB ta dakatar da amfani da lambar katin ɗan ƙasa a tsarin rijistar jarrabawar ga ɗalibai. Wasu da ake zargin 'yan ƙungiyar Boko Haram ne sun sace wasu sojoji huɗu tare da 'yan sanda biyu. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya bayyana cewar gwamnatinsa ba za ta taɓa sakin shugaban mabiya mazhabar Shi'a Malam Ibrahim El-Zakzaky ba har sai kotu ta yanke masa hukunci. Duka-duka ƙarshen labaran kenan, a madadin dukkanin abokanan aiki musamman Jamilu Lawan ya kasai, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.